Hajiya Amina Habib ta ce sun zo fadar ne domin faɗakar da jama'a kan batun hanzarta dawo da tsofin takardun kuɗaɗen na Naira kafin ƙarshen watan da muke ciki, game da bayyana ɗaukan ƙwararan matakai kan duk wani banki da aka samu da laifin ƙin bayarwa ko saka sabbin kuɗaɗen a na'urar cirar kuɗi ta ATM.
Shugaban babban bankin CBN suka ce mu zo mu ganar da mutane akan batun muhimmancin wannan sabon kuɗin, kuma ganar musu da abin da ke gaba da alheri da ke zuwa game da sababbin kuɗaɗen, kuma mu tabbatar cewa suna samun lalle bankunan suna bada sababbin kuɗin. To in ba a badawa, wani banki ne? Don kuma akwai hukunci da za a musu.
Yayin da yake mai da jawabi, mai martaba Sarkin Hadeja Alhaji Dr. Abubakar Maje, wanda ya samu wakilcin Galadiman Hadeja Alhaji Abdulaziz Zakari, ya ce a matsayin su na shugabannin al'umma ba sa fatan mutane su yi asara, don haka akwai buƙatar ƙara ɗaukar matakan faɗakar da jama'a tare da kira kan magance matsalar ƙarancin bankuna da ke addabar yankin masarautar.
A ci gaba da faɗakarwar da za a samu jama'a su fahimci abin ta yadda asara ma ba za a yi ta ba. Mun yi imanin cewa gwamnati bata fito da wannan tsari don wani ya asara ba. Muna so ƙara tunatar da babban banki ya sani cewa abin da ya sani can ce a nan jihar Jigawa da kuma musamman wannan masarauta tamu ta Hadeja akwai ƙarancin bankuna. Kusan babu wata local ƙaramar hukuma da za ka ce akwai banki a wurin in banda wannan gari na Hadeja. To kun ga akwai babban ƙalubale ta yadda mutane za su, ko da an faɗakar ɗin, su fito su yadda za su samu su kai kuɗaɗen nasu, shi ma aiki ne. To gaskiyar magana akwai ƙarancin bankuna, kuma idan aka bar abin yadda yake haka ɗin, to za a sami matsaloli da yawa.
Cikin wannan zagaye, CBN ya tattauna da shugabannin 'yan kasuwa tare da gabatar da lacca a kasuwar Hadejan, inda a nan ne ma Alhaji Abdu Ahmadu, shugaban sashen bunƙasa tattalin arziki na bankin, ya shaida wa 'yan kasuwar cewa ba sai iya banki ba, za su yi amfani da guraren masu sana'ar hada-hadar kuɗi ta POS wajen adana kuɗaɗensu a asusunsu na banki. Ya kuma ja hankalin al'umma da su cewa duk wata ɗabi'a ta rashin yarda da shirin bankin.
Abin da ake so don shine mutane su yi azama, kuɗaɗen da ka aje kada ka yi jinkiri ka yi asara. A ɗauki waɗannan kuɗaɗe a kai su banki a sabunta su. Kuma kada ka ɗauka dole sai banki za ka kai kuɗinka. Akwai masu POS, akwai agent agent wanda ake karɓan kuɗi wurinsu. To ba karɓan kuɗi kawai ake yi ba, za ka iya kai kuɗinka su sa maka a asusun ajiyarka na banki. Wasu ku shaida ne, wasu ba a haife su ba. Lokacin da aka yi wancan canjin, wasu sun tsaya suka ce sai na ta gani, amma sun zo sun gani sun yi asara. Wasu masu kuɗin daga wannan canjin da aka yi shi ya gurguntar da su.
Shi ma da yake jawabi, guda daga cikin shugabannin 'yan kasuwar Hadejan kuma sakataren tsare-tsare na jiha, Malam Magaji Balango, ƙara kiraye ga 'yan kasuwar cewa duk wanda yake da tsohon kuɗi ya kai su banki ko kuma ya sayi wata kadara kafin ƙarewar wa'adin da aka sanya domin kaucewa asara.
Kira da muke da 'yan kasuwanmu da wanda suke cikin gida da wanda suke waje, lalle ne duk wanda yake da wani kuɗi a ajiye, wanda tsohon kuɗi da muke amfani da su a nan gida Najeriya, ya yi ƙoƙari ya kai su makusantan bankuna da muke da su ko kuma wuraren 'yan kasuwa da suke da hulɗar kuɗi, ma'ana ejen na banki masu POS, don ya samu canjin kuɗi a canja a bashi sabo ko kuma a ajiye mishi ko kuma ya sayi wani abu ya ajiye kafin wa'adin wannan kuɗi ya ƙare.
Har kawo yanzu mahukuntan babban bankin na CBN na ƙara jaddada cewa babu gudu ba ja da baya kan ƙudurin bankin na daina karɓar tsofin takardun kuɗin nan da ranar 31 ga watan da muke ciki na Janairu kamar yadda ya tsara. Shamsuddin Abdullahi Limawa, Freedom Radio.